Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci domin mu tattauna akan ɗaya daga cikin malaman Saudiya mai suna Abu Share Al-Qahtani. Waye Abu Share Al-Qahtani? Abu Share Al-Qahtani wani malami ne mai da'awa wanda Allah ya azurta shi da iya wa'azi da iya bada sako. Ubangiji ya sanya masa karɓuwa a zukatan bayi ta yadda wa'azinsa yake tasiri akan yara da manya, maza da mata. Zai wahala Abu Share Al-Qahtani ya yi maka wa'azi face ya sace maka zuciya, ya ja hankalinka zuwa ga fagen da yake so ka gaskata shi a lokacin da yake maka jawabi. Ba hawan ba saukar, in ji masu magana. Sati 2 da suka wuce an saki wani bidiyo na wannan babban malami yana tiƙar rawa sanye da ƙananan kaya, bayan wa'azuzzuka da ya yi masu ratsa zuciya a baya akan aji tsoron Allah. Daga cikin wa'azuzzukan da ya yi har da wa'azin da ya yi akan haramcin jin kiɗa da waƙa, a inda ya bayyana cewa jin kiɗa da waƙa ɗin yana janyo wa ɗan adam sha'awar zina.
ترى الأغاني بعد، الأغاني يا إخوان، الأغاني والشيلات الطربقة دي تراها بريد الزنا، تدلك للزنا، كلام فاحش وحب رومانسية. يا أخي لا نكذب.
Amma tare da haka sai gashi an fitar da wani bidiyo nashi yana tiƙar rawa, yana yin waƙa, yana bin wata waƙa daga cikin waƙoƙin Larabawa, yana yin rawa wacce take rawa ce irin ta gafalallu shagalallu. Bari mu kalli Abu Share yayin da yake tiƙar rawa.
من الشتاء ولا حنين من الظلمة يا زين.
To ‘yan uwa, ya kamata mu nazari akan wannan bidiyo na Abu Share. Shin Abu Share Al-Qahtani yana sane, ya san da wannan bidiyo an yada shi saboda ya canja ra'ayinsa daga tsoron Allah zuwa san duniya, ko kuwa a'a, Abu Share ya dawo ya canja fatawa ne, ya halatta wa kansa jin kiɗa da waƙa da rawa, ko kuwa a'a, san zuciya ne ya ɗebe shi ya yi a ɓoye ba tare da ya san cewa hakan za ta iya fitowa fili ba, kamar da kuka san yana faruwa a yanzu a social media? Kawai baka ankara ba sai ka ga wani bidiyon ka ya fita ko wani hoton ka ya fita a wani yanayi da ba za ka taɓa fatan ka ga wannan bidiyo ya bayyana ga al'umma ba. Wataƙila wani zai fatan da a yaɗa wannan bidiyo nasa wanda a ce ya mutu ya rasa ransa kafin ya ga wannan abin kunya. To wanne ne ya faru ga Abu Share? Idan muka ɗauki ɗaya daga cikin maganganun nan, muƙaddara cewa wannan bidiyon ya fito ne ba da sanin wannan malami ba, a Sheikh Abu Share, to abin da ya kamata mu ɗau izina akai shine mu kiyayi sabawa abin da muke gaya mutane. Allah subhanahu wataala yana cewa: lima taquluna ma la taf'alun? Yaya kuke faɗin abin da ba ku aikata? Ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun? Kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Yaya kuke faɗin abin da ba ku aikatawa? Ya girmama a wajen Allah, ya girmama ga zama abin kyama ku riƙa faɗin abin da ku ba aikata kuke ba. Ma'ana, ku riƙa umarni da kyakkyawan aiki amma kuma ku ba ku yi. Kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ce: a ta'amuruna bil birri wa tansawna anfusakum? Shin za ku riƙa umarta mutane da ayyukan da'a amma kuna barin kawunan ku, ku ba ku yi? To wannan ɗaya ne daga cikin zamiya. Annabi Hudu alaihi salam yana cewa mutanensa: wala uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an, in uridu illa al-islaha mastata'at wa ma tawfiqi illa billah. Ka gani, alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. A cikin wannan aya Annabi Hudu yana gaya mutanensa: wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an, ba na nufin in saba muku cikin abin da na hane ku, in ce kada ku yi, ni kuma in tafi ina aikatawa. To idan har Abu Share, bayan duk irin wa'azin da yake wa mutane akan haramcin kiɗa da waƙa, amma kuma shedan yana ɗibarsa yana kunnawa ya tikirawa a ɓoye, babu shakka wannan abin kunya ne mai girma, kuma wannan ya isha wa'azi. Ubangiji subhanahu wata'ala yana daga cikin aikinsa, in kana wani abu na sharri a ɓoye ka ka tuba, kana bayyana saɓanin haka ga mutane, to Allah mai sauƙi ne. Ubangiji subhanahu wata'ala ainihin wato ko zai tona asirinka ya bayyana ka ga al'umma. Har ma Allamatu Ibn al-Qayyim yana cewa masu magana suna cewa, wasu daga cikin malamai suna cewa babu wani da zai ɓoye wani mugun abu a zuciyarsa face Allah ya bayyana hakan a fuskarsa. To wannan shine abin da yake faruwa galibi. Zaka sharri kada ganin ba a sani ba, ka riƙa nuna mutane kai na Allah ne. To ka kiyaye ranar da Allah zai kunyata ka, zai kunyata ka ta hanyar da baka sani ba. Baya ga haka, aƙibar wanda yake bayyana alkhairi ga mutane amma a ɓoye yana aikata alfasha, ranar alƙiyama akwai hadisi ingantacce.
Manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa za a zo da wani mutum ranar alkiyama, 'yan wuta za su zo su tada wani mutum kayan cikinsa sun burtso, sun yi masa da baibayi, sai 'yan wuta su kewaye shi, su zo su tsaya a kansa, su ce da shi, ba kai ba ne a duniya kake ce mana mu bar kaza bai halatta ba, mu yi kaza mu bar kaza? Sai ce, wallahi ni ne. Duk abin da na hane ku na sharri ni zuwa nake in aikata, alkhairin kuma da nake cewa ku yi ni ba yi nake ba. Shine Allah ya masa uquba, kayan cikin sa ya burtso, ya aka masa turke, ya riƙa kewayawa a wajen. To wannan shine uqubar mutumin da ya san abu kuma yake takewa bisa san zuciya. Shi yasa ya tabbata Allah manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar da yake a cikin Sahihu Muslim daga hadisin Abi Huraira, cewa wani mutum, mutane uku da za a fara jefa a wuta. Mutum na farko shine mutumin da yake yin ilimi, yake yaƙi ba dan Allah ba, yayi jihadi amma ba dan Allah ba, yayi ne dan a ce jarumi ne. Mutum na biyu shine malami da ya koyi ilimi ya karantar kawai dan a ce shi mai ilimi ne, baya aiki da abin da yake faɗi. Na uku, mai dukiya da yake ciyarwa dare da rana amma ba dan Allah ba, sai dan kawai a ce ai wane mai yawan kyauta ne, wane mai ciyarwa ne. To waɗannan, manzo Allah ya ce Abu Huraira, su ne farkon wanda za a fara hura wutar jahannama da su. To saboda haka mutum ya kiyayi sabawa abin da yake faɗi. Ka yi ƙoƙari zahirinka da baɗininka ka zama mutumin kirki. Duk da yake ba a ba da shawara ga wani wanda aka jarraba da wani laifi ya fito ya riƙa yi a bayyane, ce ni zan yi a ɓoye gwanda in yi a fili. A'a, yo ai a ƙa'ida ma Ubangiji subhanahu wataala baya halakar da al'umma sai tana bayyana alfasha. To saboda haka an fi so in kana laifin ka ɓoye kuma ka riƙa ƙoƙarin tuba. To amma ga wanda yake ahalin ilimi ne, so ake zahiri da batini ma ya kiyaye. Ya kiyayi zamiya irin wacce waɗanda ba ahalin ilimi ba ce suke samu. Wanda ba ahalin ilimi ba in ya samu zamiya, zai iya samun zamiya zuwa wani lokaci ya tuba, kuma Allah yana iya rufa mai asiri. Amma ahalin ilimi, ko da Allah yana rufa ma asiri, duk ranar da Allah ya tona ka, masifar da zaka fada ta ɗara irin masifar daga magarin mutane wanda ba mai ilimi ba ne zai fada. To saboda haka idan wannan bidiyo na Sheikh Abu Share wasu ne suka ɗauko suka yada, su ji tsoron Allah, su ma suna da zunubi. Sun tozarta shi, sun zuba masa da mutunci, tare da cewa wancan abin da ya tsakaninsa da Allah ne, in ya tuba Allah zai yafe masa. Mun ga haka ta faru a ƙasar Hausa akan wasu mutane da dama, maza da mata, a riƙa yada bidiyon sa a wani yanayi da bai dace ba. Ku sani cewa duk wanda ya yaɗa sharri, adadin mutanen da suka gani gaba ɗaya duk alhaki a kansa. Na biyu, idan ya kasance Abu Share ya canja ainihin wato ko aƙida ne, wato dan akwai waɗanda shedan ya ruɗe su suke nema su halatta jin kiɗa da waƙa. To in wannan hanya ya bi, muna roƙa masa Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da shi. Yawa, Allah ya shirya da shi ya dawo kan daidai. Ba za mu faɗi mummunar kalma a kansa ba, domin ya tabbata cewa a zamanin Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu akwai wani mutum da yake zuwa makaranta yana ɗaukar Alƙur'ani wajen Sayyidina Umar. In an zo karantar da ilimi da hadisan Annabi yana gaba gaba. Rana ɗaya sai Sayyidina Umar ya daina ganin sa. Yayin da Sayyidina Umar ya daina ganin sa, sai yake tambaya, ina mutumin nan mai zama a gaba gaba, mai yawan buɗe littattafai? Aka ce da shi, ai wannan mutumin da kake gani ya zama fitaccen mashayin giya, ya bar karatun ma ya koma mujrimi, shan giya kawai yake abinsa, ya shagala da duniya, sallah ma sai ya ga dama yake. Sai na Umar ya ce, to ku roƙa masa shirya, kar ku tsine masa. Daga nan sai na Umar ya ce a kawo takarda da biro, ya sa maga takardansa ya rubuta masa wasiƙa. Sai na Umar ya sa aka rubuta masa wannan wasiƙa bayan bismillah, min Umar ibn al-Khattab ila fulan ibn fulan, yake cewa ahmadullah ilaika ghafiriz dhanbi wa qabilit tawbi shadidil iqabi fit tawl. Iya wannan kadai ya faɗa masa. Wani ahmadullah ilaika din wani nau'i ne na sallama da hatta Annabi ya zo a hadisi ya wa sahabbai sallama da irin wannan siga da ahmadullah ilaika, kamar wani nau'i ne na sallama wacce a wancan lokacin ya shahara, amma daga bisani mutane suka watsar. Ana iya kiransa suna da sunna, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi kamar da ya tabbata, kuma Sheikhul Albani ya inganta asar din a hadisin da ya tabbata Annabi ya irin wannan sallamar ta ahmadullah ilaika. Almuhim, sallama ce Sayyidina Umar ya masa, sannan ya ce masa qabilut taubi, wato Allah mai gafarar zanubai ne, mai karɓar tuba ne, sannan mai tsananin uquba ne. Waɗannan kalamai sai suka tsorata wannan mutum. Dandanan ya fashe, ya taimaita wannan gurin, sai fashe da kuka, ya tuba ya gyara. Bayan an kwan biyu sai na Umar ake masa magana, yake tambaya, ina mutumin nan naku yake? Suka ce ai ya tuba, ya dawo, ya gyara, ya zama mutumin kirki, duk ya watsar da wannan. Sai na Umar ya ce, to daga yau in kun ga dan uwanku ya zame, ku yi masa addu'a, ku yi masa addu'a. To kun ga haka ne ya kamata. Ya ce ku taimaka ku roƙa masa shirya, haka ne ya kamata. Domin a lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam akwai Abdullahi dan Himar wanda yake shahararren mashayin giya ne. Kullum sai an mai bulalar haddi. Wata ran wani ya fusata ya ce, kai dai Allah ya tsine ma. Sai manzo Allah ya ce, ya kake tsine masa? Ya ce, ya Rasulullah, kullum sai an mai haddin shan giya. Manzo Allah ya ce, kakka tsine masa domin yana son Allah da manzansa. Kaga kenan A wata ruwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi wani abu, sahabbai suke tsinewa wani bawan Allah da wani laifi. Manzo Allah ya ce kar ku taimakawa shaidan akan sa, ma'ana in kuka tsine masa ya ƙara lalacewa, shaidan haka yake so, gwanda ku roƙa masa shari'a. To saboda haka abin da ake nema, duk lokacin da kaga wani musulmi ya faɗa wani hali, ka roƙa masa shari'a kuma kai masa nasiha, ya fi kai abin da zaka ƙara angiza shi zuwa ga halaka. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafewa a Sheikh Abu Shari, Allah ya gafarta masa ya kuma shiryar da shi, domin musiba ce mai girma ga babban malami irinsa wanda yake da wa'azi mai tasiri, kuma a ji irin wannan abun kunya ya fito daga gare shi.
Amma Annabi ya ce sauraron kiɗa da waƙa yakan hana mutum ya amsa tambayan kabari. Mutuwa ba ta da tabbas.